Shahararren kamfanin nan mai suna Diesel Hausa TV ya shahara wajen sabon muku da shirye-shirye sababbi.
Kana so ka samu sabbin shirye-shiryenmu, sai ka shiga YouTube ka danna Diesel Hausa TV.
Da ka shiga gani, sai ka mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, za ka dinga samun sababbi da mun ɗora.
Kin ga kin shiga raina, ƙaunar ki nake zo ummi. Ni kina nan a raina, ban so murbe barki ummi. Na yarda ke zuciya ƙauna ki naiwa gurbi. Araba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi. Na yarda da ke zuciya ƙauna ki naiwa gurbi. Araba ni da ke.
Ka san me, Usman?
Sai ka faɗa.
Ba na gaya ma ɗazu zan ɗan zagaya bayan nan na je wajen Mama Mai Kosai ba?
Eh, tabbas ka gaya mu.
Ai wallahi nake gaya ma ina zagayawa. Kai, ka ga tarihi akwai da na gani?
Allah mutumina.
Ka ganta kuwa? Yadda ka san ita da kanta.
Yo Allah. Ta haɗu.
Kai wallahi yarinyar nan ta haɗu.
Yo Allah.
Gaskiya wato so ɗaya ba abu ne mai wasa ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk inda aka ambaci aka ce so ɗaya, domin ina ganin ta na ji na ɗarsa santa a cikin zuciyata wallahi.
So ɗaya ai ba wasa ba ne mutumina.
Kai yarinyar nan za ta yi.
Allah.
Allah kuwa. Abin da ya sa ɗan uwa a kodayaushe kana bani shawara.
Gaskiya ne Allah.
Sakamakon ka san so ɗaya ba abu ne na wasa ba.
Ƙwarai da gaske.
Ma'anar so ɗaya shine ka riƙe ɗan uwanka da gaskiya da amana.
Wayyo Allah so ɗaya.
Ka kare mutuncinsa a duk inda kake.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai da gaske.
To zan bibiyi dukkan inda adireshin wannan yarinya take, sai na ga na samo shi ba don komai ba, sai dan na ga na samu wannan so ɗayan a cikin zuciyarta.
Gaskiya ne abokina. Ai so ɗaya ba wasa ba ne abokina. Allah ya kamata ka leƙa ko ka bi adireshin ta ko ka je gidansu.
Zan yi ƙoƙarin bin adireshin ta.
Ta fita kenan.
Ta zanu. Kai ka ganta kuwa?
Gaskiya ina sani mutumina, ai baka gano ta banza. Allah baka gano ta banza mutumina. So ɗaya ba wasa ba ne, kawai ka riƙa ka mata nake gaya ma.
To ba damuwa, zan yi ƙoƙarin gwada sa'a ta akan ta, kuma na san cewa ina da yaƙinin zan samu nasara akan ta.
Gaskiya ne wannan. Ƙwarai da gaske.
Domin na yarda da so ɗaya. So ɗaya abu ne na alkhairi.
Ƙwarai da gaske mutumina. Kawai ka leƙa din.
Ba damuwa.
Ni yanzu bana je na ɗan shiga abin nan ɗin nan.
Insha Allah. Ok, to ba damuwa. Ummi, na san cewa za ki yi mamakin ganina a gabanki a yanzu. Amma ki sani cewa Ummi, so ɗaya ne. So ya kasance yana yawo ne a cikin zuciya, duk da ita dai zuciyar tana da ɓangarori da yawa. Amma dai wannan so ɗayan shine tak ƙwallon ƙwal. Domin daga shi babu ƙari. To zan so in san matsayina a tare da ke Ummi. Domin na san cewa in Allah ya yarda a cikin wannan ɓangarorin na cikin zuciyarki, na san cewa in Allah ya yarda zan samu shiga. Zuwa na gurinki yana ɗaya daga cikin abin da zai tabbatar miki da irin son da nake miki. Domin ita zuciya abin da take so ba za ta ɓoye masa ba. Ya zama dole na zo na zayyana miki irin son da nake miki, domin na san cewa za ki karɓe ni hannu bibbiyu. Saboda haka ya kamata kafin na tafi, Ummi, ya kamata na san matsayina a tare da ke.
Wannan shi ne saƙonka da ka zo min da shi. Kuma duk sanda na ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu ranka sai ya ɓaci. Na faɗa maka.
Ba matsala. Na san cewa in dai kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za mu haɗu. Ba komai.
Zuciya ƙauna ke naiwa gurbi, araba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi. Kin ga kin shiga raina, ƙaunar ki nake zo ummi.
Abokina, yanayin ka yau a yanayin da ban taɓa ganin ka a cikin irinsa ba ne. Hmm? Alamin.
Usman, ya zama dole ka ganna cikin fushi da ɓacin rai.
Na'am. To me yake faruwa?
Usman, a rayuwata tun da nake ban taɓa tunanin haka za ta taɓa kasancewa ba.
Mm.
Daga wajen wannan yarinyar nake Ummi.
Mm.
Wani abun mamaki shine sai da na gama zayyana wa Ummi komai da komai na ɓangaren soyayya ta da irin soyayyar da nake wa Ummi.
To fa.
Amma buɗewar idon Ummi babu abin da ya fito daga idon Ummi illa kifa min mari da ta.
Mari baka ce abokina. Mari.
Usman, ya dan na gaya maka matsala ta damuwa da nake ciki za ka ringa min dariya.
Ta abin ne ban mamaki. Da ka ce mari, Har kai wai ta mare ka, sai ka ce baka da zafafan kalaman da zaka iya gaya mata. Haba mutumina.
Usman, sanin kanka ne cewa in dai har a soyayya ce, kai ka san cewa zan iya cika baki. Da duk irin abin da zan iya faɗa akan Ummi ko in faɗa akan soyayya, kai ka san cewa zan iya.
Kwarai kuwa. Na sani ƙwarai da gaske.
Amma ya za a yi kamar ni a ce yawai Ummi ne za ta kalla ta kifa wa Umari?
To ai ni ma abin mamaki yake bani. Kamar kai sai ka ce wanda ba shi da kalaman da zaka je guri kai ko ni ba a tunanina ko saboda irin zafafan kalaman da suke bakin ka, in dai ka je ko gurin wace irin yarinya ce za ta iya kula ka wallahi. Amma ka je ni abun ma gaba ɗaya sai ka sama ni duk ya bani mamaki. Amma ka san me ke faruwa abokina? Ni in Allah yadda zan je zan gwada sa'a ta a gurin.
Ina jin ka. Usman, ka je ka gwada sa'ar ka a wurin Ummi?
Zan je na gwada in Allah yadda.
Ba na tunanin cewa za ka yi nasara.
Ba zan nasara ba.
Domin duk irin abubuwan da ya kamata ni in ga Ummi na riga na gama gaya mata su. Kwata-kwata, da ma ka haƙura zai fi ma.
Ka kwantar da hankalinka. A cikin wannan kwanyatawa akwai zafafan kalamai wanda in dai na gaya mata ƙarshe sai ta da tana bibiya ta in Allah yadda.
Ina kai ka, da kai haƙuri kawai ka bar yarinyar nan ka ƙyale ta.
Ni na gaya ma mutumina kawai ka ɗaga min wannan dama, zan je in gwada sa'a ta a gurin.
Za ka je ko?
Zan je in gwada.
Amma muddin ka ce za ka je Usman, rai ne zai ɓaci.
Ka yi haƙuri, akwai kalamai ne a cikin wannan zuciyar ta da kake gani, ina fa da kai sosai. Saboda
Ina raba ka da, ina raba ka da. Kar ka kuskura ka ce za ka je gurin wannan yarinyar, domin ni a tunanina duk iya abin da kai tunanin za ka yi akan Ummi, wallahi ba za ka taɓa yin nasara ba.
Ni ko zan je zan gwada in Allah da za gani.
Oke, haka ce?
Ganin idan ka za gani Allah yarinyar nan ƙarshe sai ta dawo guri na, ƙarshe ma bibiya ta ta da yarinyar ƙwarai kuwa.
Haka ce? Ummu? Haka ce? To shikenan, ka jarraba.
Kwarai da gaske. Kwantar da hankalinka.
Kin ga kin shiga raina, ƙaunar ki nake zo ummi. Araba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi.
Farko da ni suna na Usman. Kuma da fatan zuciyarki za ta aminta da abin da zuciya ta ta zo miki. Haƙiƙa ummi, ina cike dam da son ki a cikin zuciya. Haƙiƙa ina buƙatar cewa ki ɗau sona ki sa shi a cikin zuciyarki. Ɓangaren da ba kowa kika sa a wannan ɓangaren ba. Ummi, kar ki manta cewa so guda ɗaya ne, kuma zuciya ma guda ɗaya ce. Ina fatan cewa ummi ki saka ni a wannan gudan da ke ɓangaren cikin zuciyarki. Haƙiƙa ummi, in dai har na samu wannan, na cika burina a cikin rayuwata, in dai har na samu sanki a cikin zuciyarki. Ummi, na kasa sukuni, na kasa jin wani daɗi a cikin rayuwata. Idan dai har ba ki karɓi soyayyata ba ummi, ban san wani hali zan shiga ba. Ummi, ina fatan cewa ki daure ki karɓi wannan saƙon da zan zo miki da shi.
Araba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi.
Wannan shine karamcin da na yi maka, kuma idan ka ƙara zuwa nan gaba ma sai na maka wanda ya fi wannan.
Araba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi. Wa gurbi araba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi.
Abokina,
A, Usman daga ina haka?
da ne kai dai bari kawai. Da gurin watan yarinyar nake.
Kamar ya zaka ce min da gurin wacce ne kake kuma na gan kamar ga karan kamar ka zama kamar ɗan ruwa. Ko wani an yi ruwa ne a wani gurin ne da bayan ka to?
Kai dai bari, da gurin yarinyar can nake. Wai ni za ta waƙa yarinyar nan, wai na je, wai ta fito, wai ta sheƙa min ruwa a jikina. Au, tsaya, dariya abin ya ba, oke, na tuna rama za ka kenan. Na gode.
Idan baka manta ba Usman, ba irin abin da ban gaya ba akan Ummi. Akan cewa kada ka je gurin ta, ka ce min kai wallahi wallahi sai ka yi nasara akan Ummi. To ai gashi ne yanzu ka je idan ka gane mu abin da yake akwai.
Duba fa gani fa. Duba gani, duk wankan da ne mata ne sitokin ne komai, amma ƙarshe ga abin da ta saka min da shi.
Na ganka gashi ka zama ɗan ruwa.
Kaga na ware mutum na, babu komai kawai.
Kai, gaskiya kai. Gaskiya akwai matsala kan Ummi. Magana ta gaskiya akwai matsala.
Duniyar so daɗi kyau ka so mai son ka akwai riba. Ke na ba rayuwata ko da yaushe da
Wayyo Allah na, ni me yake damuna ne haka? Na rasa yadda zan yi. Babu mai zuwa wurina balantana ya share min hawayena. Ya zan yi?
Ki bai kamar doki, kin gani magunki ko da yaushe ina neman
Hajiya Ummi, ya gari, ya al'amura?
Wallahi ƙalau.
So Allah, kwana biyu ina ta so in leƙo kuma Allah bai nufa ba. So amma da na ga yanzu na riga na zo nan kusa da nan gidanku, sai na ce bari in zo ni ma domin na isar da saƙona.
Gaskiya ne, kuma kaga ka kyauta.
Da fatan dai Hajiya Ummi, to da farko dai ni suna na Saifullahi. Yawwa.
Saifullahi. Sunan naka mai daɗi kuwa.
Eh wallahi, ai ba wani labari a ƙasa.
Ba wani labari.
To ai mu ɗin ma dai haka nace, to tunda kin ga gari an riga an rufe, ba wani wannan.
Labarin dai shine kawai dai na karɓi soyayya. Hannu bibbiyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ai haka ake so dama. Na gode.
Ina zo.
Ok, to ba damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wannan shine tukuicin da ka so min da shi. Daga yau sai ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu, na faɗa maka. Duk sanda ka ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu, wallahi sai ranka ya ɓaci. Na faɗa maka.
Duniyar so daɗi kyau ka so mai son ka akwai riba.
Kai, subhanallah. Wai yanzu abin har ya kai ya kawo 'yan mata suna shaƙe mazaje? Subhanallah. Kai to yarinyar nan in banda na matsa me take nufi? Sai fa ta kashe ni ko? Kai, akwai matsala gaskiya. Kuma ni abin da ya ban mamaki farko ta karɓi soyayya ta rimi rimi. Akwai motsi, akwai damuwa gaskiya ne wannan. Na yarda. Amma to in dai haka za ta kasance, anya duniya anya. Ko dan ba zan ga laifinta ba, dama an faɗa ƙarshen duniya zai zo. Kai! Amma fa na yi mamaki. Ni fa har fa yanzu wallahi wuya na ciwo yake. Yarinyar nan fa ta so fa ta kai ni. Kai ina, abin dubawa ne wannan al'amari.
Yari ba zo mu zauna turba ba muni na.
Kai! Rayuwa kenan. Wai abokina, wai yanzu har zamani ya zo wanda mace za ta rinƙa shaƙe namiji?
Wa iya ilaha illallah.
Shaka?
Eh, zance na je yau yau ɗin nan
Shaka ba?
Eh.
ta kawo mun wani mugun shaƙa.
A wannan kashe ka ta so ta yi.
In banda na matsa sai ta kai ni emergency.
Inna lillahi.
Lahi Allah, zance na je nake gaya ma, kawai na ji an tukume ni. An shaƙe ni.
Wuya ba haka.
To ai kai baka jin gaya ma.
Eh, a to ta yaya zama nafila?
Ai kai naka nafila ne, naka mai sauƙi ne akan nawa. Zance fa na je gurin yarinya. Ƙarshe na gama tunanin ta yi accepting ɗina, wai ta ce min irin tana zuwa ɗin nan. Ta fito dan ba sai na ji ruwa gaba ɗaya kai na bokiti guda. Ya ce zan fa an yi ruwa.
Ayya, kana ruwa.
Tsamo
Kana ruwa,
To,
tsamo ma kuwa.
gaskiya ne wanda kusa da kada.
haka aka yi? To, aini bayan ma na saurari labarin kuma sai na kamar gabaki ɗaya labarin kuma na Fulani.
Allah, ka ji boy na fulani.
A na Fulani ne.
Ai, ba shi ya faɗa.
To.
Ku fahimci wani abu guda ɗaya.
Eh.
Kowa ya sani a cikin ku ni ne wanda sanadiyar so ɗaya ya sa na san farillan soyayya. Sanadiyar so ɗaya ya sa na san mustahabai na soyayya. Sanadiyar so ɗaya ya sa na san makaruhi na soyayya. Kun ga kau so ɗaya, that means love your lover even your dog. Wanda Bature yake cewa so ɗaya, that means love is love but sometimes dangerous.
Yo Allah na.
You understand? To kun ga ko ashe ni ne na ɗau ƙafafa na tafi wajen yarinya.
Kware kuwa.
Amma ta rasa abin da za ta saka min da shi bayan na gama zayyano duk irin abin da yake akwai na soyayya. Ji ne ta kifa min mari.
Wai. Mari. Sai ya haka ne.
Mari mana. Kuma wani abin da ya bani haushi ma, wai amma wai bayan ta mare ni faɗa da kar in ƙara zuwa mata da kalamai irin wa'annan. Mai makamancin ma wannan.
To.
Wannan abin bai min daɗi ba.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne wannan.
Kun gane ko?
Eh.
To ni ina ganin wato abin da ya kamata mu yi a nan shine, kuna ji ko? Ku zo mu haɗa kanmu gaba ɗaya domin ci gabanmu ne.
Gaskiya ne wannan.
Mun riga mun san meye ma'anar so ɗaya.
Kware kuwa.
Ba mamaki ita ba da san menene, ba mamaki ita ba da san menene so ɗaya ba.
So da ya ba wasa ba ne.
To amma ku zo mu haɗa kanmu me mata shiga burgu ko?
To gaskiya na ji daɗin wannan bayani da kai.
Yawwa.
Mu haɗu mu uku mu sa mu mata shiga burgu, mu tankwasa ta, dole wannan abin da ta yi mana ta dawo ta dama ta gane cewa wannan abin da ne ba daidai ba ne.
Mu diran mata kenan. Tabbas. Tunda
Don duk wanda ya zo ma da so ɗaya, so ɗaya ba wasa ba ne.
kware da gaske.
A daina ɗaukan so ɗaya kamar wani wanda ko kowace yarinya idan ka zo mata da furucin so ɗaya ta rinƙa biye wa samari 'yan rabzi 'yan wannan. Eh?
Abokina, so ɗaya farko ƙofa ne, so ɗaya ƙarshe ne. Allah, yanzu abin da na san ta yi ma, ta yi min, ta yi ma. Kusan me yake faruwa? Abin da ya kamata shi shine mu haɗa kanmu mu ukun nan kawai mu san cewa.
Ina amintarki ya so ki bar jayayya kin ji ummi.
Eh, cikar burina, muradina, na auro mata mai kishina, mai share kukana. Hayya kai. E babban gida da babban mata, ke na samu na san ba za na sha wahala ba. Babban gida da babban mata, ke na samu na san ba za na sha wahala ba cikin gidana.
Babban gida da babban mata, ni ka samu ba za na so ka sha wahala ba, mai gidana.
Eh, na riga da ni na more tunda na samo gimbiyar da ke kishina. Ƙaunar ta ce ta mamaye raina, na sani kullum ita take ta nunan ƙauna. In babu ke za na sha wahala, ke nake so ƙaunar ki ta rufe ruhina. Maza tallafa mazo ‘yar auta, na sani ni ke ce farin ciki na zuciyata. Eh, farin ciki na na gani gani gaki, in ki bani ƙauna ni na yo ya baki. Dukkanin kulawa wallahi za na baki. Eh, daga zuciyata ne nake ya baki. Daɗin kalamanki ne suka sani ɗoki. Kin ga farin ciki na raina na zamo mijinki. Eh, akan kalamanki dole na buɗe baki. Farin ciki ke ce a zuciya.
Babban gida da babban mata, ni ka samu ba za na so ka sha wahala ba, mai gidana.
Babban gida da babban mata, ke na samu na san ba za na sha wahala ba cikin gida.
Eh, iya lafazi shi ke sa tsokaci, na yi tabbaci ni da kai za mu kai gaci. Maza ga abinci mai hat zauna ka ci, da kai nake so na more lokaci. Eh, zuciya da ƙaunarka kullum take naci, daɗin kalamanka ke hana zuciya kunci. To ashe idan ta barka sai ta yi maraici, ni da kai na saba zo ka bani mata.
Babban gida da babban mata.
Ni ka samu ba za na so ka sha wahala ba, mai gidana.
Eh, ni na ci gari dan da ke nake alfahari. Ya ta gari, ai zuma ya wuce sukari. Nai alkawari komai kikai a so zan uzuri. Babu in ƙari da san ki zan albishiri. Sai ki ce gora fari dan ya tabbata alkhairi. Ƙaunar ki tana ƙwari a zuci ta samsarari. Idanuna ke suke ganewa. Dare rana na baki zuciya. Babban gida da babban mata, ke na samu na san ba za na sha wahala ba cikin gidana.
Babban gida da babban mata, ni ka samu ba za na so ka sha wahala ba, mai gidana.